Ummul Fadl ce.
Gata ta fito.
Ummul Fadl ce. Gata ta fito tana gaida kai manzan Allah.
Ummul Fadl ce.
Gata ta fito.
Ummul Fadl ce. Gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
صلوا على النبي.
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على الله هدى. صدق الله العظيم.
A madadin ɗalibanmu da malaman wannan makaranta mai albarka, mune wa manya-manyan baƙinmu barka da zuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk wanda ya zo daga kusa da nesa, yadda suka zo gurin nan lafiya, muna roƙon Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya.
Tun da kafa ta har zuwa yanzu, wanda za mu saurari takaitaccen tarihi, nasarori da kuma 'yan abubuwan da ba za a rasa ba na matsaloli na wannan makaranta. Alhamdulillah, Malam Kabiru Usman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma manyan baƙi, ɗaliban wannan makaranta, 'yan uwanmu ɗalibai, iyaye maza da mata wanda suka samu halartar wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan makaranta mai albarka an fara karatu a cikinta da ɗalibai guda biyu, wa'yanda wa'yannan ɗaliban a yanzu haka suna nan a nan guri. Akwai Kabiru Hassan, akwai kuma Ibrahim Hassan. Da su aka fara wannan karatu a wannan makaranta a shekara ta 2010. Aka fara wannan makaranta da asuba suke zuwa daga gidansu, a babur suke zuwa su zo in musu karatunsu su koma gida. Daga haka sai Allah Subhanahu wata'ala ya sa magidanta 'yan uwansu samari su ma suka karɓa al'amarin. Ana yi, ana yi, sai iyaye mata a cikin gida suka ga ai wannan karatu ba za a yi babu 'ya'yansu 'yan ƙanana ba, don Allah don Annabi suna so su ma a shigar da su. Na ce to alhamdulillah, aka shigar da su. Na samu mataimaka mata guda biyu, wanda kowace daga cikin su yanzu tana can a gidan mijinta da 'ya'yayanta. Ubangiji Allah ya wa 'ya'yan albarka. Ana nan, ana nan, makaranta ta daɗa yaɗuwa, take ta yaɗuwa tun muna wancan layi har Allah ya sa muka taso muka dawo wannan layi, muka taho da ɗalibanmu kuma muka kuma samu wasu daga ciki. To Allah ya wa ɗaliban nan albarka. A yanzu haka wannan makaranta ɗalibanta ba wai 'yan wanawai ne kawai ɗalibanta ba. Ina alfahari da wannan baiwa da Allah ya yi mun. Tun daga 'yan shana ake zuwa a ɗau karatu a ƙofar gidan da nake. Tun daga 'yan lemo ake zuwa a ɗau karatu a koma, ba wai dan ina da karatun ba. Tun daga unguwa uku layi layi a can, wallahi wasu ɗaliban ma ni ban san gidajensu ba.
Muhimmancin ilimi ya sa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya tsinanniya ce, ko ya ce la'ananniya ce, ya ce abin cikinta ma haka, ya ce illa al'alim wal muta'allim wa ma wala, ya ce daga mai koyarwa sai mai neman ilimi sai mai jibintin lamarin haka.
Iya wannan ya isa ya sa ka zabura ka tafi ka nemi ilimi. Cikin Alkur'ani mai girma, Ubangiji ya faɗi abin da yake ɗaukaka ɗan adam da shi. Ba dukiya Allah ya ce ba, ba nasaba Allah ya ce ba, ilimi Allah ya kira. Wani guri da Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu. Sai ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Wato da shiga musulunci da imani da kuma ilimi Allah yake ɗaukaka ɗan adam. Shi sa har wata ran Allah ya wa Larabawa gori, ya ce na saukar da littafin da aka ambace ku wanda ya daga darajar ku. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum, ya ce afala taqilun.
Da sunanka sarki, zan yaban ma'aiki, wannan da shi ne ya ce mana mi sallah.
Ya Allah, Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Salati ka ƙara agun Abba Zara, wannan da shi ne bai saɓan Allah.
Ya Allah, Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Tsiranka har aminci, da ɗawa mai mutunci, in an cewa ku ce manzan Allah.
Ya Allah, Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Muna yin du'a'i,
Ya Allah,
ka yaye bala'i, don wanda ka yi sirri da shi Allah.
Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Magautanmu Allah, ba sa san mujalla, kai mana maganin su gwani Allah.
Ya Allah, Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Ba sa san ganinmu,
Ya Allah,
mu da ɗalibanmu, ce ne mana kun faya kuna Allah.
Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Allah ka taimake mu,
Ya Allah,
mu da ɗalibanmu, har masu farin ciki a ciki jimla.
Ummul Fadal ce, Ummul Fadal ce, gata ta fito tana gaida kai manzon Allah.
Gata ta fito, Allah ka taimake mu, mu da ma.
Ya Allah,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا.
ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة. اللهم آمنا في أوطاننا ولا هم إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
Ya motsa aljihunsa ya bada wani abu. Mata su ma kowa sai ta bada wani abu. Kuma da bata da abin da za ta bayar yanzu, to idan an je gida a kawo wani abu. Duk abin da muka tara, to daga kai kuma sai mu dora. Duk sanda muka je wurin wani, zo karɓi nawa. Kowa sai ya bada wani abu. Duk abin da aka tara, to wannan abin shi kuma sai a je a samu wanda ya dace, sai kuma a ce masa ga abin da ake nema, ga abin da aka samu, muna nema a yi mana kaza. Wannan shi ne. Sannan kuma da kuke nan da aka baku envelope, kuma sai ya bada wani abu a cikin envelope da aka baku. An fahimta? Kowa sai ya buɗe envelope ya bada wani abu a ciki. Mata kun saba aikin alheri a koyaushe. Manzon Allah ma idan zai nemi taimako wurin mata yake fara zuwa. Da aka mata a kwanci kulli, kowa ya miƙo wani abu. Allah ya sa albarka a cikin abin da aka bayar. Abu na ƙarshe shine kada mu raina aikin alherin da zamu yi. Duk sanda zamu yi wani aikin alheri, mu daina kallon wahalar da zamu sha. Mu ringa tunanin sakamakon da za a samu. Yanzu misali shugaban makaranta da ya faɗa, karatu ake yi da safe ko da asuba. Wannan karatun asuba lokacin hutawa.
Mutum da aljan duka sun gaza sun samar da wani littafi makamancinsa. To idan kai Allah ya baka bacin tahaddin da Allah ya yi akan ba za a iya ba, to ya ɗauki nasa da yake babu irinsa ya baka, baka da wani abu da za ka yi wa Allah banda godiya da kuma yin ƙoƙari wajen maimaita karanta shi a kowane lokaci.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Iyayen waɗannan yara na san yau suna cike da matuƙar farin ciki. Kuma wannan matsayi dukanmu na san dole a ce mun yi fatan mu ma mu ga kanmu a cikin irin wannan yanayi, mu ga 'ya'yayenmu su ma sun kai wannan matsayi na sauka da hadda musamman. Masu makaranta sun yi ƙoƙari, kuma muna fata daga wannan sauka ba wai za a daina yin karatun ba ne.
Salatin Annabi 10.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Da masu farin ciki a ciki jimla. Gata ta fito,